Sauri je masallacin nan, ina ji sun
Ya.
Ya aka yi?
Makaranta.
Dan Allah ka tsaya, haba. Magana na zo yi.
Na yi shiru.
Ya magana makarantar yaron nan ne, na rasa inda zan sa yaron nan a makaranta.
Kai, wane ne ka rasa inda zaka sa shi a makaranta? Ga tsangayar Alhaji Akumele, babu ilimin da ba sa yi.
To a kan a zana a makarantar.
Koma gurin sa tukuna, koma gurin sa.
Makaranta.
Eh, koma gurin sa.
Au, yaya kana son ka ce min tsangayar Alhaji Akumele duk kowane irin karatu suna da shi?
Kai, ai a tsangayar Alhaji Akumele da ke nan garin Agadas, irin in goman wannan ne ma za su karɓe shi, suna da duk yadda za su aje mutum. Kuma ilimi daga na zamani har na Muhammadiyar, babu ilimin da ba sa koyarwa.
To a sani.
Kai, ka koma gurin sa, koma gurin sa, koma gurin sa.
Allah ka dawo, magana fa ake yi. Koma.
To.
Na yi da kai tun yana ɗan shekara 2 da wata 6. Na ce ka je ka kai shi tsangayar Alhaji Akumele. Kai baka sha Qur'anin ba, shi bai sha Qur'ani ba.
To ai yayi yanzu ma ai ba girma ai ba, shekara 7 bai fa kai 7 ba.
Wa?
Bai cika 7 ba.
Wa?
In gashi. Shi ne. Bai fice bai 7 ba.
Shekara nawa?
7. Ai kai mun jiki ne kurin. Na ce yaya ku je da shi makaranta.
Sa masa igiya.
To ya ka da ni.
Kai, kai, ba za ta kuri. Ka sa masa igiya.
Ka dawo da shi.
To.
Ha? Eh, yaya ku je da shi makaranta.
Wallahi ko dan na kada ne shi ƙarshen bori. Tsangayar Alhaji Akumele suna da yadda za su yi da shi. Kuma ilimi sai ya sha ya ƙoshi jam. Sai ka je ka tar da shi yana rangaɗa kiran sallah.
Allahu akbar.
Ko iya ba da
Abin da za a yi yaya. Ku je da shi zan biyo.
A ku je, ni daga baya na taho. Saboda wannan
Na rantse da Allah sai an zana a makaranta.
Ai sa za a saka ne yanzu ai. Mun tafi yaya.
Har alshekum.
Allahu akbar.
Ya je kai har kuluhiyya ilayya annahu sama'a nafarin min.
An gama yaya.
Yadda zai yi.
Mu je. Ko kada kada ƙasa.
Yau.
Mu je ko.
To.
Wa to ni za ta yi burga?
Kan za a yi. Saka za a yi.
Zaki na ake ana cewa ban je makaranta ba.
Zo mu je, zo mu je. Zo mu je, zo mu je.
Wallahi sai kun sa ni a makaranta.
Za su kuma masa
Wallahi sai kun sa.
Har alshekum.
Warshe.
Wallahi sai kun sa ni a
Zo mu je, zo mu je.
Za sa je ba. Warushe wallahi idasa je. Tabdi. Wannan in ka tafi ce ba karamar illa zai yi ba. In dai makarantar Alhaji Akume lalle suna da yadda za su yi da kai. Ni wallahi kaga alwalan mata warware saboda ya sa gaba ta ni wallahi. Tab. Wannan in ka tafi ce ba karamar barna zai ba. Haba. Kai ka ce dan gidan yar guduri.
Taho mana da Allah. Haba. Salamu alaikum. Ka tsaya haba. Yaya.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau, sannu lafiya lau, mai sunan baba, sannu ya gida, lafiya lau.
Wallahi yaya magana yaron nan makarantarsa. Na kai shi makarantar nan ta unguwar gabas. Abin yaƙi bai komai ba har yanzu. Na ɗauke shi na kai shi unguwar yamma, shi ma abin yaƙi. Na kai shi da kudu, malamin nan dogon malamin nan na kudu, unguwar kudu, na kai shi, shi ma abin yaƙi. Na rasa yadda zan yi. Uwar ta sana abin kullum sai musiba.
Kai ina zuwa karkare na hankali. Na sha gaya maka. So nawa zan gaya ma wannan yaron tun yana ɗan shekara 3. Na ce ka kai shi tsangayar Alhaji Akumele. A Agadas babu wanda bai san wane ne Alhaji Akumele ba. Ran da aka kai ni tsangayar Alhaji Akumele, ranar sai da na koyi Fatiha. Kul a'udhu bi rabbin nas bi rabbil falaq qul huwallahu. Anan tara kai bal ila fi quraish babu a ran da aka kai ni ranar na haddace ta. Kuma wannan tsangayar ta Alhaji Akumele babu ilimin da ba za su koyar da kai bayan an koyar da kai ilimin zamani, suna ɗauke suke da ilimin addinin Allah da kuma yadda za ka zauna da ɗan adam. Akwai ilimin zama da ɗan adam, ba wai karatu ba ne, shi ma daban yake ilimin zama da ɗan adam ɗin, da kuma yadda za ka kare kanka. Wankan tsarki babu wanda ba za su koya maka ba, tun daga wankan janaba, mace wankan biki, wankan komai na haila da duk wani abu da ka sani.
A ce hannun yanzu na je tunda ka san ban yi wankan janaba wankan janaba.
Ina zuwa. Kai kanka na sha gaya maka, ba yaron ba ma. Kai ma ka je wannan makarantar ta Alhaji Akumele.
Na an gama.
Nan nayi.
An gama ya.
Nan aka koyar da ni duk abin da za a koyar da ni.
Na gama.
Yau gashi ni ne limamin masallacin nan.
An nan nan.
Eh, yanzu in da ban yi karatun ba zan zo ina ina da mamu da muridai.
Ina Ina yaya.
Tun yana ɗan shekara 3 kai na gaya maka na ce ka kai shi tsangayar Alhaji Akumele.
Wallahi ko. Wallahi aka sai aka samu. Amma za a yi yanzu. Wallahi za a yi yanzu insha Allah ya. Yanzu ni ka san yanzu a shi hannu yanzu na ji din ma ka san ban iya wankan janaba, wankan janaba.
Kai kuma da bai mana. Ban iya wankan janaba ba har yanzu. Za su koya min naji?
Ba abin da ba za a koya ma ba, da wankan janaba da wankan biki da wankan haila, kowanne koya maka za a yi.
Madalla.
Yanzu ilimin da na sha na ƙoshi wannan
Je ka nan zuwa.
A daji ana wanka.
Je ka mana. Haba.
Ilimin da na sha, yau ni ne limamin masallacin nan.
Haka fa yaya.
Saboda ita wannan tsangaya da kake gani, tun daga kan Fatiha, quluhiya ilayhi annahu sama'a nafarun min al-jinn fa qalu wa qalu samina wa adana ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Barkacin karatun makarantar tsangayar Malam Alhaji Akume Lambace yau ta kawo ni ne limamin wannan masallaci. Eh.
Haka fa.
Ni ne limamin wannan masallaci, ɗauke nake da tarin almajirai nawa daidai gwargwado wanda suke a wannan masallaci.
Allahu akbar kabira yaya.
Me ban yi ba?
Yayi.
Me ban gaya ma ba?
Yaya, in Allah ya yarda yanzu nan na tafi.
In dai ilimi ake so, sahihin ilimi, a tafi Agadas, tsangayar Alhaji Akumele. Ilimi ya ƙare daga na zamani har izuwa na Muhammadiyya.
Na tafi yaya, na tafi.
Yawwa.
Na Na tafi yaya.
Abin da nake son gaya ma kenan. Walaili idza saje ma wadda aka rabbuka wa ma qale walil akhirati khairun laka min al-luli wala sawfa yudika rabbuka fatar ya lam yajidka yatiman fa awa yajidka dalan fa hade yajidka aynan fa gane wa amma yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar wa ma bi ni'mati rabbika fa hadi. Suratul La'li makiyatun wa aya kamsuna.